Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
A sanadin abayar sallah, babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi'atu, ki yarda cewar ina son ki kuma babu ranar da ba zan yi begen ki ba. Ki kawar da tunanin da yake ranki na sabanin da ke tsakanin yayarki da matata. Sabanin fahimta ne idan kika yi la'akari da ada can baya Jamila kawar Zainatu ce sosai. Dan haka dan Allah Rabi'atu, na zo wajen ki dan neman soyayyar ki har ta kai mu da aure, saboda so nake yi miki na tsakani da Allah, kuma so nake yi miki na aure. Ka yi haƙuri ta musu, ba zan ce ba na son ka ba, amma kuma wani dalili zai saka an ƙi yarda da aurenka saboda Zinat, ma'ana matarka. Tun kafin ka furta min so, Zinat ta ƙi jini na, don kwata-kwata ba ma shiri da ita. To ta yaya kake tunanin zan aure ka alhalin matarka ta tsane ni? Kai ma ka san hakan ba zai taɓa faruwa ba. Amma dan Allah Hamisu, ka yi haƙuri don kai mutumin kirki ne, kuma yana ɗaukar ka a matsayin yayana, kuma a yanzu na yi wa wani alƙawarin aurensa, mun yi alƙawari da juna, don haka ka yi haƙuri don ina fatan baka ji haushi na ba. Wani irin ciwon kai Hamisu ya ji kansa ya shiga yi mishi yawo a cikin sararin samaniya, saboda yana yi wa Rabi'atu wani irin son da bai taɓa ji ko da akan matarsa Zinatu ba. Cikin zafin rai Hamisu ya hau lifan ɗinsa ya sha wanki yayi tas. Rabi'atu ko wani tausayin Hamisu ne ya kama ta. Tabbas ta san Hamisu yana cikin wani hali saboda matarsa ba ta kula da shi a matsayinsa na mijinta da sunna. Kuma ba don ta yi wa saurayinta alƙawarin aure ba, da babu abin da zai hana ta aure Hamisu ko don ceton ran shi. Kada ku ce Hamisu mummuna ne, a'a, Hamisu kyakkyawa ne, son kowa kin wanda ya rasa. Farin bafin latini ne, dogo mai yalwar hanci da ɗan ƙaramin baki. Hamisu sanyayyen mutum ne ta yadda ba za ka taɓa ganin fashinsa ba. Sam dan mutum ne mai yalwar ilimin addini da na boko, ma'aikacin gwamnati ne. Tuni yake koyarwa a makarantar 'yan mata. Sannan Hamisu yana son kula da iyalansa, duk albashinsa idan ya ɗauka a hidimar iyalansa da na 'yan uwansa yake karewa, baya yi wa kansa abu ko na kwabo saboda ya ceto rayuwar iyalinsa da na 'yan uwansa da mahaifansa. Ya kasance yana son matarsa Zinat duk da kasancewarta ba ta haihuwa. 'Yan uwansa da mahaifansa har sun gaji akan ce masa ya yi aure, amma fafur ya ƙi yarda. Ƙarshe duk wanda ya yi masa maganan aure akan Zinat ba ta ba suke yi. Sai gashi yanzu da gumi ta yi gumi yana son ƙara aure, don Zinat ba ta tsoron Allah ko kaɗan. Ta ɗauke shi ba a bakin komai ba, duk a sanadin a bayar sallah. Gidan Malam Tahir. Malam Tahir ya shiru yana kallon mutanen da suka zo, mutanen da yarsa ta zaɓi su zama surukai a gare ta. Tabbas bai taɓa yi wa wani ɗansa baki ba, kuma Allah ya sani ba shine ya haifi Salma ba. Sun ɗauko ta ne gidan marayu a lokacin ba su samu haihuwa ba. Suka ɗauki a lokacin tana zanin goyon ta. Bayan wasu watanni da ɗauko Salma, matarsa ta samu ciki, bayan wasu watanni ta haihu. Amma duk wannan abin babu wanda ya san cewa Salma ba 'yarsu bace, kowa ɗauka yake Salma 'yarsu ce, don haka babu wanda ya taɓa sanin wannan tsohon sirrin. Kuma ba zai taɓa yarda Salma ta auri wanda ba shi da tarbiyya ba, ƙarshe ya sakar masa ya. Gaskiya ni dai ba mu yi haka da Salma ba, don ba da sanar man wasu baƙi za su zo ba, amma dan Allah ku yi haƙuri. Daga inda Salma take ɓoye a sauran gidansu bayan ƙofar ta jiyo wannan mummunan furucin daga bakin mahaifinta. Tabbas ta tabbatar a yanzu mahaifinta baya son ta kuma baya son Siraj. Ita ko babu wanda take so take muradin zama da shi a matsayin mijinta sai Siraj. Gidan Hamisu. Sai da Hamisu ya yi kwana 5 ba shi da lafiya kuma baya fita sam sai dai sallah saboda ƙaunar Rabi'atu da yake yi ba kaɗan ba. Saboda a yanzu babu abin da yake so illa ya ga yayi aure, saboda masifar Zinatu ta ishe shi. Dan zaman da yayi na rashin lafiya sai da Zinatu ta addabe shi, saboda ko alwala idan ya fito sai ya tadda sai ta ya dami shi da magana, babu ruwanta, ko ta yi mai daɗi ko kada ta yi mai babu ruwanta. Duk abin da Zinat take yi Hamisu yana kallon ta ba tare da ya ce mata komai ba, shi dai ya bar wa kansa sanin mata kin da zai ɗauka akan matarsa Zinat. Gidan Malam Harisu. Haba Salma, kina son ki mayar da mu ƙananan mutane ne zaki turo min mutane wai sun zo neman aurenki? Ko kuwa kin manta cewa akwai kuɗin Bashir a kanki kuma har da sadakin sama a kanki? To bari ki ji, wallahi baki isa ki jawo min abin kunya ba, sakare kawai mara tunani. Wani irin kuka Salma ta fashe da shi na tausayin kanta. Tabbas ta san ita ce ta zaɓi Bashir a matsayin mijinta, ba wani ne ya zaɓa mata ba. Amma ta rasa dalilin da yasa yanzu ba ta son sa kwata-kwata, dan yanzu ta tsane sa sosai, baya burge ta ko kaɗan. Haba Salma, kenan ga dalilin nan kuɗi abin duniya, kuma daman Hausawa sun ce ko da wajen ƙuda wajen kwaɗayi akan kashe shi. ‘Yan mata, ku daina auren kuɗi, ku dinga auren Cancanta ba auren son abin duniya ba. An take zo, yaya Bashir yana kiran ki. Habiba ce tsaye ƙofar ɗakin tana kwalawa yayar ta kira, amma ko kusa bata amsa wa Habiba kiran da take yi mata ba. Sai da Habiba ta sa da kanta zuwa cikin ɗakin don kiran yayar tata. A kwance ta samu Salma ta yi nisa cikin wayar da suke yi ita da Siraj. Suna magana akan mutanen da ya turo ɗazu, abbanta ya ce bai san da zuwansu ba. In kada ka damu, saboda mahaifina ya ce haka, ka ƙara min lokaci, insha Allah komai zai yi satilan. Tunda ka yarda cewa ina son ka, kada ka damu, komai zai wuce. Haba Anta Salma, ina magana amma kin yi shiru, kin dage kina magana da wannan shashashan mara sanin haƙƙin ɗan adam. Wani mari Salma ta wanke Habiba da shi wanda ya sa sai da Habiba ta durƙushe a wajen. Hannunta na riƙe da kwancinta tana zubar da ƙwalla. Tana yi wa yayarta wani kallo mai cike da mamaki. Tabbas ba don kar ta ƙaryata ba, to da sai ta ce canjin Salma aka yi masu. Dan a iya saninta ta san ba halin Salma ba ne son zagar ƙawaye ce ke kuma sharrin su. Yanzu yaya, saboda na zagi wanda baya son ki kuma ba zai taɓa son ki ba sai don sha'awar da yake yi miki, ga wanda yake son ki yake ƙaunar ki tare da tausayin ki, kin ki aure shi sai mai kuɗi. Dan Allah Habiba ki batar min a ɗaki, saboda ba hurumin ki ne ki zaba min mijin aure ba. Dan haka daman idan son Bashir ɗinki kike yi, to ki je ki aure shi, kin ji ko? Salma tana faɗin haka ta fice a ɗakin tana zagin kanwar ta Habiba akan shishigin da take yi mata. Salma, ina zaki je? Malam Haris ne tsaye akan Salma yana tambayar ta inda za ta je, kuma duk ya ji irin zagin da Salma ta yi wa kanwar ta Habiba. Ki je ki kira min mahaifiyarku, ina son yin magana da ku mai muhimmanci. Cikin jin kunya da sunna kai Salma ta wuce don kira mahaifiyar tasu, tare da tunanin wannan wace irin magana ce mahaifinta yake son yi. Cike da zargin kanta ta kirawo mahaifiyarta. Malam gani, Salma ta ce kana kira na, da fatan dai lafiya kalau. Eh to lafiyar dai zan ce. Domin a yau zan yanke hukunci a tsakanin Salma da Habiba. Hukuncin kuwa ba komai ba ne illa na dawo da auren Bashir zuwa kan Habiba. Ba ga Habiba ba, hatta Salma sai da lamarin mahaifin nata ya girgiza ta matuƙa. Wani tsohon son Bashir ya ɗarsu a zuciyarta. Kafin ka ce mai har ta ji kamar ta makura Habiba ta kashe ta, kowa ma ya huta, dan ba za ta juri cin mutunci ba. Dan ta ce ba ta son Bashir shine za a ɗauki wannan mummunar matakin a kanta, to wallahi ba za ta taɓa ba bindiga a ruwa. Malam ya ce ku tashi ku fita, na gama magana ta. Don haka ku fita zan sha iska, ke kuma Salma ki tsaya za mu yi magana. Har lokacin ban iya cewa komai ba kuma ban ɗago kaina ba saboda tsananin da damuwar da nake ciki. Har ga Allah har yanzu ina son Bashir, dan ba dan son da nake mishi ba da ba zan yi kishin sa ba. Salma, ina son ki yi wa wannan yaron magana ya turo a yi zancen auren ku, saboda ba na son abin yayi nisa. Dan tare nake so haɗa kuke da yar uwarki. Sai a lokacin ne na yi saurin ɗago idanu na kalli malam, shi ko bai ma san ina yi ba saboda shi sha'anin shi kawai yake. A lokacin ya ɗauko Qur'ani yana duba, kuma da alama karatun zai fara. Don haka dole in tashi in bashi waje. Da ƙyar na ja kafafuwa na da suka fara yi min tsami tsabagen zama akan kafata, dan ji na yi kamar kafafuna ba za su iya ɗauka ta ba. Ga damuwar da ta cika cikin zuciyata, na fi kowa sanin halin Siraj da mugayen halayensa, amma a haka nake son aurensa don kuɗinsa. Wasu hawaye ne suka sai masu sanyi da zafi suka sauka akan fuskata. Na goge na shiga ɗakin mu na yi rubda ciki ina kuka. Sai a sannan ne na kula da Habiba da take zaune tana kuka, don har cikin zuciyar Habiba ba ta ji daɗin abin da ya faru ba. Babu yadda za a yi a ce ba ta son Bashir, don duk wata nagarta da ake so namiji ya kasance da ita, to fa Bashir yana da su, kuma yana da rufin asiri daidai da bakin ƙoƙari. Amma sai dai tana da wanda take so, wato Sa'ad kanin Bashir. Amma babu yadda za ta yi ta karɓi kaddarar ta. Babu yadda za ta yi ta karɓi ƙaddararta, babu wanda take ji sai Sa'ad, sai dai tana yi mai fatan samun mace ta gari da fatan haƙuri da dangana tare da juriya. Wani haushin yarinyar ne ya ɗarsa a zuciyata, don haka na tashi na yi tsaki tare da cewa munafuka, kina so kina kaiwa kasuwa, wai ke ma kin girma kina son aure. To bismillah, auren talaka har wani aure ne, ballantana a ce wani abu. Don haka ba gilin gilin ba ta yi mai. Salma ta wuce fu tare da jin haushin kanta da haushin kanwarta Habiba. Habiba ta kalli yar uwar tata tare da mamakin yadda aka yi ta canza halayenta, don ta san a da ba haka yayar tata take ba. Ko da yake an ce abokin barawo barawo ne, saboda kaf duniya yanzu babu mutumin da Salma ta fi jin maganarsa irin Zulaiha wato Zuli, kuma kaf unguwarsa babu wanda bai san halin Zuli ba na yawan tara samari ga saka ma tsatsan kaya tare da shegen san kuɗi. Gidan Hamisu.
Mahaifiyar Hamisu ce ta gyara zamanta tare da cewa, "Wallahi tallahi Hamisu, baka da kirki ko kaɗan. Yanzu damar Rabi'atu kake so shine kake faɗa min saboda ta ce maka an yi mata miji. Ba zan ce maka ba a yi mata miji ba, tabbas an yi mata miji, sai dai ba kowa ne mijin ba wanda ya wuce kai, saboda ni na yi maka kamu sannan na nuna kada a faɗa maka har sai yarinya ta aminta tana son ka, sannan komai ya tabbata. Kuma a da can baya suna soyayya da wani yaro, sai dai mahaifiyarsa ta hana auren, wai ta fi son ya auri 'yar ƙanwarta. To kaji yadda aka yi. To alhamdulillah, tunda yanzu kai da kanka ka furta kana son ta, dan zancen da nake yi maka har an saka ranar auren ku kai da Rabi'atu nan da wata 3 masu zuwa." Murna tare da wani nishaɗi tare da jin son Rabi'atu yayi matakar shaƙuwa a cikin zuciyarsa. Ya ce, "Kai inna ta, kin gama yi min komai wallahi tunda kika bani Rabi'atu, Allah ya ƙara arziki." To kwana 2 da yin haka Hamisu ya fara zuwa zance suna soyawarsu da Rabi'atu, da yanzu ga baki ɗaya ya fita hanyar Zinatu, iyakarsa ya aje mata kuɗin cefananta kan windo ya yi tafiyarsa don gudun fitinar Zinatu. Gidan Hamisu, Zinat ta ga abin Hamisu ya fara wuce gona da iri, saboda ga baki ɗaya ya fita daga sabgarta, tun abin baya damunta har ya fara damunta. Don haka ta samu kabarta Hauwa don ta bata shawara akan mijinta Hamisu, don ita tana ganin ci baya ne ta ba wa Hamisu haƙuri, saboda ita a ganin ta ba wa miji haƙuri tamkar ka zubar da mutuncin ka ne.
Hauwa, so nake yi ki bani shawara akan wani hali da Hamisu ya ɗauko, sam yanzu ya daina kula ni. Iyakacinsa dai ya aje min kuɗin cefane ya bata. A iya sani na kuma babu abin da na yi mai da zai dinga yi min wannan abubuwan. Hauwa ta ce, "Zinatu, ko dai tun akan matsalar nan ce ta abayar nan, tunda ya nuna fushinsa tun a lokacin, ke ma kuma kin yi mai rashin mutunci a kan wannan. To sai me dan na yi mai rashin mutunci? Shi baki ga abin da ya yi min ba, shi bai yi rashin mutuncin ba sai ni. To na yi ɗin ke tunda an yi miki ai dole ki ce haka, tunda ke daman mutum baya shawara da ke." Shiru Hauwa ta yi dan ta san halin mutuniyar ta, san ba ta son ka faɗa mata gaskiya sai dai ka zuga ta. Idan kuwa tsotsayi sa ka faɗa mata gaskiya, to duk yadda kuke da ita sai ta zage ka san ranta. Zinatu kenan ba ta da mutunci ko kaɗan. Hauwa tana cikin wannan tunanin Zinatu ta ce, "Don Allah Hauwa, idan ba za ki bani shawara ba ki rufa min bakinki, ko kuma ki tashi ki fita uwar yawo, daman Dini ya kusa dawowa." Nan fa Hauwa ta fara zuga Zinatu, nan ko mutuniyar ta fara zuguwa tana jin daɗi tamkar an bata kyautar kuɗi. Gidan Malam Tahir. An kai kuɗin auren Salma da Suraj, an kuma saka ranar sa ita da kanwarta Habiba tare da angon ta Bashir, inda a gefe ɗaya gidajen amaren da angwayen ake ta shirye-shiryen auren su. Hamisu ma an kai kuɗi har da saka rana, don haka Hamisu ya fara shirye-shiryen yin auren shi da Rabi'a ta, a cewarsa sai yanzu zai yi auren soyayya tare da ƙauna. Hauwa ta ce, "Zinatu, wata jarida na kawo miki da ɗumi-ɗuminta, don wallahi maganar da nake yi miki Hamisu na nan yana shirin yin aure." Ai tun Hauwa bata karasa zancen ta ba Zinatu ta tashi tsaye tare da cewa, "Wallahi tallahi Hamisu bai isa ya karu wata shegiya gidan nan ba. Ko ya manta gidan nan gidan mahaifina ne, to wallahi sai in ga ta inda zai kawo wata tsinanniya gidan nan, don wallahi ba zan yarda ba. Ko da nake yi mai wulakanci ai ina son abina." Hauwa ta ce, "Ni ma haka na gani dai, kuma kin san wa zai aura? Kanwar Jamila, wato Rabi'at, wannan yarinyar da ba kwa shiri da ita saboda girman kanta." Zainab ta mulmulo wani bama gujin zagi sannan ta ce, "Wallahi Hamisu zai ga bala'in da bai taba gani irinsa ba." Ana cikin haka Hamisu ya shigo gidan. Da sauri Zinatu ta sha gaban mijinta Hamisu tare da fara rattabo mai tambayoyi kamar haka: "Hamisu, wai aure zaka yi? Wace shegiyar zaka aura?" To wallahi babu yar iskar da ta isa ta zauna min a gidana tunda ba gidan ubanta ba ne ehe. Da mamaki Hamisu yake kallon Zinatu a koda yaushe, sai yana yi wa matarsa Zinatu kallon mahaukaciya, saboda idan ta yi maka wani abin tilas ka ce mahaukaciya. "Zinat, are you sense? Shin kina da hankali and what is wrong with you?" Dariya Zinatu ta yi har da buga kafa sannan ta ce, "Ha ha ha. Daban tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Saboda ka raina min wayo shi ke kake yi min turancin iska. To bari ka ji, idan ma da gaske ne gwara tun wuri ka fasa wannan auren tunda ba dole ba ne. Idan kuma ka ce dole za ka yi, to wallahi tallahi ko ne ko kai." Zinatu tana kaiwa nan ta yi tafiyar ta ɗakin ta ta bar shi a nan. Hauwa kuwa tana ganin Zinatu ta shiga ɗaki ta rufe gefen fuskar ta ta wuce ta gefen Hamisu sumi sumi kamar munafuka. Wata uwar harara Hamisu ya gallawa Hauwa sannan ya yi kwafa ya hau mashin ɗinsa sai gidansu, ma'ana gidan iyayensa, don ya ga abin da Zinatun idan ba haɗa ta yi da hajiyarsa ba komai zai iya faruwa, don hajiyarsa kaɗai take tsoro. Don ya san ko da ya kai wa iyayenta karar ta ƙarshe su ba shi haƙuri kuma za su yi mata faɗa ba a game da laifin da ta yi ba.
Suraj ta gani da budurwarsa akan sikirin ɗin wayar, sannan ga sunanta nan baro-baro akan wayar. Saurin ɗaga wayar Salma ta yi don ta ji mai 'yan renin wayan za ta ce. Wallahi Suraj, idan baka zo gidana ba yau komai zai iya faruwa. Wato shine zaka mayar da ni yar iska ko saboda kana ganin kayi sabuwar amarya. Wannan yar matsiyatan shi yasa kake son ka rena min wayo ko? Suraj, da kai fa nake magana shine kai shiru. Hello, hello. Da sauri Salma ta kashe wayar tana haki a take ta riƙe kanta da yake sara mata. Zuli tana ganin haka ta matso kusa da kawarta tana tambayar ta me ya faru. Wata kwalla ce ta fito wa Salma daga idanuwanta ta ce, Zuli, Suraj ya cuce ni, ya ci amanata. Sai Allah ya saka min, Allah ya bi min haƙƙina. Ki buɗe bakin ki ki faɗa min menene ya faru, kina ta ce min Suraj ya cuce ki, da yayi miki mene? Dan Salma ta faɗa wa kawarta duk abin da ta gani da abin da ta ji. Zuli ce ta rinka tausarta da bata haƙuri. Sannan ta ce mata komai ya zo ƙarshe, da zaran an yi auren za su je wajen boka a mallake Suraj sai yadda suka yi da shi. Sannan ta umarci ƙawarta da kada ta kuskura ta nuna wa Suraj abin da ta gani. Abin da ya nemi ya san waye ya kira su, ki nuna baki san waye ba, kin ga yanzu sai mu goge kiran kwata-kwata. Da haka suka yi wa Suraj waye, suka yi shiru da bakin su har aka tashi daga dina din. Sai dai har aka tashi cikin zuciyar Salma tana jin babu daɗi game da abin da Suraj ya yi mata. Zuli ta fi kowa son a yi auren nan saboda ta san Suraj bakin aljihunsa a buɗe yake, za ta rinka samun alheri, shi yasa tun farko ta haɗa auren don ita ma ta kwashi roman da demokuraɗiyya. To wannan kenan. A haka aka yi yini, amarya Salma zuciyarta babu daɗi, don ma Zuli tana tausar ƙawarta don tun safe tana kusa da ƙawarta babu inda ta je. A daren ranar ne kuma aka kai amare gidajensu, sai mace Allah ya ba da zaman lafiya. Gidan Hamisu. A ɓangaren Hamisu ma yau yake angwancewa da amarya Zankaɗa Ziya Zillaziya Adawiyya matar Malam Hamisu. Idan ka ga bakin Hamisu kamar an buɗe gonar auduga saboda farin ciki, jinsa yake kamar yau aka haife sa saboda murna yau yayi aure. Auren da yake fatan samun kwanciyar hankali a cikinsa. Zinatu kuwa da ƙawayenta sun cika gida ana ta famfa Zinatu akan kada ta yadda ta ba su ƙofar da za su zauna lafiya, tunda har ya zaɓi yayi aure. Kun ji fa. Amma saboda Zinatu mai dodaddiyar ƙwaƙwalwa ce, sai ta rinka hawa kan zugar su tana hango yadda za ta yi wa Hamisu da amaryarsa. Gida mai kyau Hamisu aka ba wa Hamisu, ogansa ne ya ba sa bisa don Allah ya haɗa jininsa da Hamisu, suna harkar mai wato man fetur, kuma alhamdulillah yanzu Hamisu yana samu. Flats ne gidan kuma seat content ne, ma'ana mai komai a ciki. Abinda Zinatu bata sani ba, an daɗa wa Hamisu matsayi wajen aikinsa, kuma alhamdulillah yanzu yana samu, sai dai bai yi gangancin gaya wa Zinatu ba dan ya san halinta. An ɗauko wa Hamisu amaryarsa inda aka kawo ta gidanta mai kyau, wanda aka cika mata kaya da shi mai kyau da tsari. Bayan an kai amarya sun tafi, Hamisu ya shigo gidansa cikin farin ciki. A can ƙarshen gadon ya hango ta ta rufe fuskarta tana kuka mai ban tausayi. A take Hamisu ya ji ya ƙara son Rabi'atu tare da jin tausayinta. Idan shi Hamisu Allah ya ɗora mishi tausayi da jin ƙai. Hamisu mutum ne shi mai sanyin hali, da wuya ka ji abin da zai haɗa shi da wani, sai dai abin babba ne ko Zinatu ma halinta ne yasa suke faɗa da Hamisu, amma ya san Zinatu ko giyar wake ta sha ba za ta taɓa iya rabuwa da Hamisu ba. Dan ba za ta taɓa samun miji kamar Hamisu ba a wannan lokacin. Ƙanshin turarensa ne ya sa Rabi'a ta sanin cewa gwarzon mijinta Hamisu ya iso gare ta. Sallama ya shiga yana mai samun waje a bakin gadon ya zauna yana ƙara kallon fuskar Rabi'atu da ke rufe. Amincin Allah ya tabbata ga wannan halitta mai kyau da za ta yi ma'abociyar kyau da kwarjini. Da fatan amaryata tana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda angonta yake. Dagowa ta a hankali tana mai kallon fuskar mijin nata, ta yi kyau cikin shigarsa shadda faraƙal har wani sheƙi take yi. Sajensa wanda ya gaji da gyara ya yi kyau yana sheƙi. Murmushi Rabi'a da ta yi wanda ya ƙara fito mata da kyawunta. A zuciyarta kuwa tana jin son mijinta har ƙarƙashin ƙahon zuciyarta. Tana ji a ranta rana da zafi, inuwa da kuna ba za ta taɓa rabuwa da mijinta ba. Matsowa Hamisu yana ƙoƙarin ƙarasa ɗaga mayafin jikin Rabi'atu, inda ita kuma ta yi saurin riƙe hannunsa tana mai gyangyaɗa masa kai alamun ya bari. Dariya Hamisu ya yi sannan ya riƙe hannun Rabi'atu. Wani ya ji tun daga kansa har kwakwalwar kansa. Masha Allah, muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana, Allah ya ba mu zaman lafiya ya kaɗe mana duk wata fitina. Cikin jin kunya Rabi'atu ta ce amin ya rabbi. Dan ya umarce ta da su yi alwala su yi sallah don nuna godiyarsu ga Allah madaukakin sarki da ya azurta su da yin aure bautar Ubangiji. Bayan sun yi sallah Hamisu ya dafa kan Rabi'atu ya yi mata addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a ranar da kai sabon aure. Daga nan ne fa zancen ya sauya salo, ni ko Umma Mahir na ce a sha amarci lafiya.
Zinatu da ƙarfi take bugun ƙofar gidan kamar za ta ɓallasa. Allah Allah take yi su buɗe a kwashi ruwan bala'i, rabon da ta ga Hamisu tun jiya da safe. Hamisu da magagin bacci ya tashi Rabi'atu tana kusa da shi tana baccinta cikin kwanciyar hankali. Ya shafi gefen fuskar ta yayi murmushi, ya tuno daren su na jiya. A take ya ji wani murmushi da bai ya baibaye shi. Jin karar bugun ƙofar bai tsagaita ba ne ya sa shi fitowa da sauri yana mitar waye wannan da safiyar nan. Turis ya yi ganin wacce ta yi musu daren mikiya da sassafen nan. Yi kamar bai ganta ba ya shiga cikin gida abinsa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.